Tunanin baya cikin Muharram domin muna tunanin baya.
Ai ɗauki a haka.
Babu shakka ƙarshen dukan macuta yaro, ɗan haramun ranar farin ciki mai taro ya bi sunnar mutanen baya, ya bi sunna ta munafukan mutanen baya.
Sisters nake son ɗauka. Ɗauki can. Ɗauki, ɗauki, ɗauki ni ta fuska. Ka ɗauka, ka ɗauka, na fita fuska ta. Ɗauki, ɗauki a tsaye, a tsaye.
Allah la'anci kakan Yazidu fasiki ne. Duk mai fada da manzo jagora nasu shi ne.
Yawa.
Allah la'anci baban Yazidu fasiki ne.
Kaga aiki nake da.
Mu za mu ɗauki fansar jaraba uba mu shakka.
Labbaika ya Husaini.
Mawalaya ya Husaini arwahuna fidaka.
Labbaika ya Husaini.
Darajar Husaini wata rana za mu
Allah dan ba da gurin.
Muka kira mu ansa. Mafita tana gare shi. Shi yana gare shi. Jam'iyyar Husainu. Labai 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 ka ya Husainu. Faɗa muke mu ƙara. Ko da ba za mu ƙare. Kare don ku ture.
Yancin mu labbaika ya Hussein.
Ni ba na ji ku ansa.
Labbaika ya Hussein.
Ni ba na ji
Labbaika ya Hussein.
Mafita tana gare shi.
Labbaika ya Hussein. Labbaika ya Hussein. Yancin mu labbaika ya Hussein.
Da hawaye da aka ce masa ya rasulu kukan na maye, ya ce juyayi nake na ɗaya a tagwaye, ya na kisan gillar da za a yi wa ɗana Husaini. Husaini. Ya ɗauki wata ƙasa Rasulu sai ya riƙe ta, ya ba Ummu Sallama ya ce ta aje ta.
Hussein nake juyayi, Hussein nake ta tunawa Hussein.
Ai da matin kan waƙa Arfa ta faro, ni duk da yawan salihi na sun laba. Salamu ala Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على الحسين
وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى الأرواح التي حلت ببنائك ولا جعله الله الآخر الأهل منا لزيارتكم ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan fitowa tamu, kamar yadda jawabi ya gabata, mun fito ne don taya manzo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta'aziyya. Mun fito ne don yi wa Imamu Ali ta'aziyya. Mun fito ne don yi wa Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ta'aziyya. Mun fito ne don yi wa Imamu Hassan al-Mujtafa ta'aziyya.
Sannan muna yi wa dukkanin ahlul baitin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ta'aziyya. Sannan muna yi wa waliyul amrul muslimina Sayyid Khamenei dama zilluhu ta'aziyya. Sannan muna yi wa Sayyid Hassan Nasrullah ta'aziyya. Sannan muna yi wa maulanmu jagoranmu Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullahu, muna yi masa ta'aziyya. Sannan muna yi wa dukkanin al'ummar musulmi ta'aziyya. Wannan ta'aziyya da muke ita ce ta'aziyyar kashe Imam Husaini, ɗa daga cikin 'ya'yan Annabi Muhammadu, ko kuma jika daga cikin jikokin Annabi Muhammadu, wanda kafin waƙe ta faru mala'ika Jibrilu ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ɗaya ba biyu ba cewa wannan waƙiya za ta faru, za a kashe ɗansa Husaini a wata ƙasa da ake kiranta a Aradu Karbala. Sannan manzon Allah ya yi kuka, ya yi kuka ba ɗaya ba biyu ba, ɗan gidansa sun yi kuka, sahabbansa wanda suke tare da shi sun taya su kuka. Saboda haka wannan faji'a ba za ta kushe ba, tana nan tana da ɗabi'a zukatan muminai har abada. Kuma ko da Imam al-Asar alaihi ajalallahu farajahu sharifu ya bayyana, wannan waƙiya tana nan, kuma insha Allah ina daga cikin sirrin bayyanar sa ma don ɗaukan fansar abin da aka yi musu. Wannan imamin ƙarshen zamani zai zo ne don ɗaukan fansa abin da aka yi wa Imam Husaini da sauran 'ya'yan gidansu, sannan da kuma abin da aka yi wa annabawa tun daga farko har zuwa manzon ƙarshe. Kuma in Allah ya so da muna roƙon Allah ta'ala, kamar yadda labari ya gabata daga Shehu Dan Fodiyo, Allah ƙara masa rahama, yake cewa sai Ibrahim Zakzaki yana daga cikin ansarin Imamul Mahadi, sannan yake cewa ma shine akabarhu. Kuma insha Allah ta'ala mu za mu dafa malam Zakzaki insha Allah, wannan ɗaukan fansa da mu ne za a yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu daga ciki. Sannan al'amarin Imam Husaini ba al'amari ba ne wanda ya taƙaita akan abin da ya shafi 'yan Shi'a kadai. Al'amarin Imam Husaini al'amari ne wanda ya shafi dukkanin raunana, sawa'un musulmi suke ko ba musulmi suke ba. In dai kai mai rauni ne kuma ɗan sunna ne kai ko ɗan shi'a ne ko kai ɗan wane ne, in dai kana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka yarda da annabtarsa, to lalle ya kamata ya zama ba wajibi ka taya shi juyayi dangane da wannan fatiha da ta sami iyalan gidansa. Sannan ba za mu gushe ba muna cewa insha Allah ta'ala, kamar yadda aka ce kowace ƙasa Imam Khomeini yake cewa kullu ardin Karbala wa kullu yawmin Ashura, to wannan nahiya tamu nan ma akwai Yazidu, kuma kamar yadda muka sani akwai Husainin wannan zamani, shine maulan mu Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Insha Allah ta'ala, kamar yadda muka sani cewa duk abin da ya samu malam Zakzaki ya same shi ne ƙoƙarin wato kare wannan gida na Annabi Muhammadu. Saboda haka ashe kaga ya zama dole ga dukkanin wanda yake amsa cewa shi musulmi ne, wanda yake shaidawa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wato ya amsa kiran malam Zakzaki. Ba al'amari ba ne wanda ya shafi yan shi'a kadai, al'amari ne wanda al'amarin Imam Husaini, wanda lokacin da aka ce shi irin wannan rana, kamar yadda nace manzon Allah ya yi kuka, sahabbansa sun yi kuka, to wannan rana sama da ƙasa ma ta yi kuka, kuma duwatsu sun yi kuka, dabbobi sun yi kuka, na gida da na daji, da kifaye a ruwa, da duk wata halittun Allah, ta bishiyoyi sun koka dangane da abin da ya shafi wannan bawa na Allah Imam Hussein alaihi salamu. Ashe kaga kenan wani abu ne wanda yake sarmadiyan abadiyan, ba zai gushe ba a cikin zukatanmu, ba zai kauce ba har abada. Irin wannan rana tana jaddada mana wannan baƙin zalunci da waɗannan fajirai fasikai bayan iska, wato Banu Umayya, wanda sun zo musulunci ne don su aikatar da wannan al'amari. Kuma wannan ba yawa ba ne, kamar yadda zai yake cewa da kakannin za su dawo da sun ga abin da suke yi wanda suka kasa yi shi ya irin wannan abu, da sun ga wato ya ɗaukar musu fansa dangane da abin da Imamu Ali ya musu, ya kashe iyayensu a da Hunain da Uhudu da Handak, da sun taya su murna, sun masa farin ciki, sun jinjina masa. Wanda wannan mummunan bawa, wannan tsinannen bawa, wanda har yanzu wasu ke cewa wai radiyallahu anhu, da shi da ubansa da kakansa, wanda suke waɗannan mutane mal'unai ne da bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah tsine wa Banu Umayya. Kuma wannan Alqur'ani ma ya faɗa yake cewa shajaratul mal'una fil Qur'ani wa nukhawwifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. In ka je ka duba tafsirin Ibn Kathir zaka ga Banu Umayya ne. Wannan abin da suka yi wa manzon Allah wani abu ne wanda dama shi ya kawo su musulunci. Kuma shi Yazidu bai gushe ba yana cewa Hashimawa sun yi wasa da mulki, Ba wani wahayi da ya zo, ba wani labari da ya sauka. Idan ma kuma yake cewa ba zai taɓa kasancewa daga cikin ma'abota kabari ba har sai ya ɗau fansa ga ahalin gidan Annabi Muhammadu. To kuma ina tunanin burinsa ya cika, wannan kuma buri nasu bai cika ba. Domin abin da suke so su kauda wannan haske, su kauda wannan da abin da ya shafi ɗaukaka da karama na addinin musulunci. Mun san faɗin Imamu Hussein alaihi salam da ke cewa idan har musulunci ba zai tabbata ba sai da zubar da jini na, to ya siyo hujuri. Saboda haka mu ma muna cewa idan har addinin Allah ba zai tabbata ba a wannan nahiya sai an kashe mu, to muna sauraron tun da kisa ya zo ya kashe mu. Kuma muna nan tare da Malam Zakzaki, kuma muna amsa wa Imam Husaini lokacin da aka kashe masa kowa a wannan finan tsinan nan bawa ne wazirin wannan zamanin, har yanzu shan jinin bai ishe shi ba, wato Janar Buhari shine ya aika dakarunsa suka je suka afkar da waƙiya. Yanzu abin da ake gaya mana a lokacin da ake gaya mana cewa ga wani dan uwa nan kwakwalwarsa akan titi, saboda haka sun afkar da waƙiya. Yanzu wannan taron da muka yi, wa muka taba, wa muka zaga, wa muka doka? Yanzu da ba su zo ba mun yi lafiya ba, za mu tashi lafiya? To abin da suka zo suka afkar da shi a Sokoto kenan, sun afkar da waƙiya, an samu shahidi. Labarin da ya zo mana shahidi guda ɗaya ne, sai dai masu rauni, ba mu san nan gaba ba ko akwai wasu shahidan da za su biyo baya. Amma wannan abu da suke yi suna ƙara wa wato ita harkar ƙarfi ne da tafiya. Yau Allah kaɗan ya san wa mutanen da za su fahimci wannan kira na Malam Zakzaki, kuma insha Allah ta'ala ba za su ci riba ba. Mutane nawa ake kashewa a Sokoto? Mutum nawa ake kashewa a Maiduguri? Mutum nawa ake kashewa a Sambisa, a Neja, a Kaduna, a Kano? Mutum nawa ake kashewa? Su ma yan shi'a ne, su ma sun ce labbaika ya El-Zakzaky ne. Kashe su ake duk sakamakon waƙiya da fajirci da jahilci da Buhari ya afkar da shi a wannan ƙasar, ya karɓo kwangila a wajen Amerika da Isra'ila da Saudi Arabia, sai ƙoƙarin ya ga bayan Maulan Musaid Ibrahim Zakzaki. Insha Allah ta'ala ba zai nasara ba. Kuma wannan ya nuna mana cewa a bayyane yake, domin ga shi an yi shari'a, Malam Zakzaki ya kada wannan tsinanniyar gwamnati. Kuma dama an saba yin shari'a, Malam Zakzaki ya kada wannan tsinanniyar gwamnati. Labbaika ya El-Zakzaky, hayhata min nazilla, hayhata min nazilla. Insha Allah za mu takaita a nan, kamar yadda labari ya zo cewa akwai tattaki. Hussein, labbaika ya Hussein. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Ala Muhammad wa ali Muhammad. Insha Allah lazim sai addu'a kenan. Kuma kafin dai addu'a akwai Malam Ismail.
Sabaya ribatattun yaƙi ta ce ma za ta ƙolo na in ƙalan nabiyyu lakum ma za fa'altum wa antum akirul umami bi itrati wa bi ahli ba'da mubtaqidi a hadha jazai idh nasahatu lakum an takalfuni fi zawrahimi. Kaga mun fita daga cikin waɗancan mutanen. Sukaina take cewa yanzu me za ku ce wa Ubangiji in Allah ta da kiyama ko wani wanda kuka aikata mana wannan aikin? In an manzon Allah tana kaddara kiyama ta tsaya, Sukaina, me za ku ce wa ainihin wato manzon Allah kuka aikata a cikin al'umma ta, a cikin iyalan gida bayan na bar ku? Waɗansu daga cikin su an kashe su, an nannaɗe su da jinanan. Wannan ita ce nasihar da na yi muku, ku zama ainihin zama kun maye min a cikin ainihin wato dangi na. Me wata kuka tanada dan ba manzon Allah? Wannan abin da muka yi na wannan kewayen, insha Allah yana nuna ba ma cikin waɗanda za a yi wannan tambayar insha Allah. A Allah subhanahu wa ta'ala ka kara sai da lafiya, ka kubatar da shi daga hannun waɗannan azzalimai. Shirin da suke yi na gaba da na baya, Ubangiji Allah ka rusa shi akan makirci. Allah ka ba mu sabati da istiqama da ikhlasi akan addininka, albarkacin manzo sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majidun. Allahumma arzuqna tawfiqa da'a wa bu'd al ma'siyah wa sidq an-niyya wa irfan al-hurma wa akrimna bil huda wal istiqama wa saddid alsanatana bis sawab wal hikma wa mla qulubana bil ilmi ila bi zuhud wan nasiha wa ala al muta'allimin bi juhud wal ragaba wa ala al mustami'ina bi ittiba'i wal mau'iza wa ala marda al muslimina bi shifa'i wal raha wa ala mautahum bil rafa'ati wal rahma wa ala mashayikina bil waqari was sakina wa ala shabab bil inabati wat tauba wa ala an nisa'i bil haya'i wal iffa wa ala al aghniya'i bil tawadu'i was sa'a wa ala al fuqara'i bis sabr wal qana'a wa ala al kuzati bin nasr wal galaba wa ala al usra'i bil kalas wal raha وعلى الأمراء بالعدل والشفقة، وعلى الرعية بالإنصاف وحسن السيرة، وبارك للحجاج والزوار في الزاد والنفقة، وقد ما أوجبت عليهم من الحج والعمرة بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك يا مولانا. اللهم صل على محمد وعلى محمد.
Insha.